Da yawa ina mana maganar wanka, wanka, wanka. Abu na yin wanka, wato shafe jiki kenan, ko kuma ayi wanka da shi. Wannan yana da matuƙar tasiri matuƙa da gaske wajen saurin ganin ƙarshen matsala. Musamman matsalar da aka ce ta shafi iska ko baki ko sihiri. Wato ka samu nishaɗi, ka samu ciwon kasala ta tafi, kaji energy, wato ƙwari, kaji ƙwari a jikinka. Tun a nan, wanda wannan shine alamu na cewan abubuwa za su fara dawowa, dan ƙwaƙwalwa ita ma zata dawo aiki. To aka ce maganin yanzu ɗin nan daɗi nake ji sosai, saboda yanzu na haɗa nayi amfani da abun. Saboda haka kuma na hau kan na sa a samun kyamara kuma in gaya wa ƴan uwa. Aka ce wannan an gani Zamzam ne ko? To wannan kuma an gan shi miski ne, farin miski kenan. To sai wannan shi kuma rose water kenan, wato ma'ul ward. Waɗannan abubuwa guda uku da su ake yin amfani wajen haɗa wannan, wato ibɗali, dafa'i, kuma jalabi ma. To ya ake yi shine zan yi bayani. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryen mu na fa'idodin Annadul Hamid. Waɗannan abubuwa guda uku ga su nan, da ma'ul ward, da ruwan Zamzam, da kuma farin miski. To su ne za ka yi mixing ɗinsu gwargwado haka. Ko da kaman cikin wannan ƴar robar, sai ka gwargwada ka zuba, ya zama tayi ka samu kamar cikinsa. Ka ɗibi Zamzam ɗin gwargwado da shi da ma'ul ward su zama sun fi yawa. Shi miski farin ɗan ɗiga shi kawai za ka yi, kai miskin ɗinsa ka abun nan. Wannan na ba da misali da wannan ne, ba wai lallai ita wannan robar ba, ko dai menene kamar wannan ko wanda ya ɗan ɗare shi, to sai ayi amfani da shi. To idan ka zuba Zamzam ɗin, ka zuba ma'ul ward ɗin, sannan sai ka ɗan zuba miskin, to sai ka kawo bakinka. Idan ka kawo bakinka, sai ka karanta wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura, wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura ƙafa uku ka tofa. Sai ka tofa ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslihu amalal mufsidin, sai ka karanta ƙafa uku ka tofa. To sai wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa huwa illa dhikrun lil alamin, ƙafa uku sai ka tofa. To shikenan ka haɗa. In kai wanka ka fito, kana fitowa daga wanka, to sai ka tsiyaya ka shafe jikinka gabaki ɗaya sanda kake jiƙe da danshin. To za a sha mamaki insha Allah. Allah ya datar da mu. Assalam.